الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتئ والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, 12 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 3 da watan 4 watan Abril, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith. Yau za mu tashi darasi na 13 da na 12, afwan, darasi na 12 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa a tafsirin Ramadan a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ghafir. A jiya mun kwana aya ta 55, faɗin Allah subhanahu wataala: fasbir inna wa'dallahi haqq wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Yau za mu tashi aya ta 56 zuwa aya ta 61 idan Allah subhanahu wataala ya yarda. Arama sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم.
Na'am.
بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibar ma hum bibalighihi fasta'iz billahi innahu huwas samiul basir. Ubangi subhanahu wataala yake cewa innal ladhina yujadiluna fi ayati llah, lalle wa'inda suke jayayya game da ayoyin Allah subhanahu wataala, suke ƙoƙarin tunkuɗe abun da yake gaskiya domin tabbatar da abun da yake ƙarya, kuma a cikin ayoyin Allah subhanahu wataala suna son su juya, su yi jayayya, su yi karo da abun da yake na gaskiya, duk da kasancewa su suna akan abun da ba gaskiya ba, ƙarya da ɓanna. Allah ce bi ghairi sultanin atahum, ba tare da wani hujja ba da ya zo musu daga wajen Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce da dalili suke yin abu, in fi sudurihim illa kibar, ba komai a cikin zukatansu sai girman kai, kawai girman kai ne ya sanya su suna yin abun da suke yi. Sai Allah ya ce ma hum bibalighi, akwai bayan wannan akwai abun da suke da buƙata. Sai Allah ya ce ba za su cimma muradin su ba, abun da suke da shi na muradi da suke ƙauna a zukata, wanda ya sanya suke jayayyan da ayoyin Allah subhanahu wataala, suke fada da abin da manzannin Allah suka zo da shi, to Allah ya ce ba za su cimma burin su ba a rayuwa.
Sai Allah ya ce manzon Allah fasta'iz billah, ya annabin Allah ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala, Allah ya kare ka. Domin Allah innahu huwas samiul basir, shi Allah shine as-sami'u wanda yake jin duk abin da yake faruwa, sannan kuma al-basir shine wanda yake ganin abin da yake faruwa a duniya. Malaman tafsir suka ce faɗin Allah subhanahu wataala da Allah ya ce innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum. Wannan ayar Allah subhanahu wataala yana mayarwa watan kafurai da martani da kuma su shiga cikin tetayin kawunan su, su gano cewa abin da annabawan Allah suke karantawa ba abane da ya zo ba daga kawunan su, wahayi ne Allah subhanahu wataala yake musu. Kuma wannan wahayin shine gaskiyan zance, shine gaskiyan al'amari. Imani da wannan abun shine zama mutum lafiya a duniya da alkiyama. Inkarin abun shine tashin hankali a duniya kuma da alkiyama. Allah ya ce yujadiluna fi ayati llahi ay yadfa'una al-haqqa bil batil, suna tunkuɗe gaskiya ta hanyar suna tunkuɗe gaskiya da ƙarya, su ƙarya suke riƙe da ita kuma suke so su yi jayayya da gaskiya ba tare da wasu hujjoji ba da suka zo musu, ta hanyar ash-shubha al-fasida, ta hanyar suna amfani da shubha wata ke mummuna lalaku, bila sultanin wala hujjat min Allah, kuma babu wani dalili da hujja daga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce in fi sudurihim illa kibar, ba abin da ke cikin zukatansu a kirzunan su face sai girman kai, ma hum bibalighihi. Al-imam as-sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce a ƙarƙashin wannan ayar da Allah ya ce in fi sudurihim illa kibar ma hum bibalighihi, ya ce wa'annan kafiran ba abin da ke cikin zukatansu face girman kai, girman kan ne ya hana su bin abin da Allah subhanahu wataala yake so. Sai Allah ya ce ma hum bibalighihi, abin da suke nema na rayuwa da ya hana su bin Allah subhanahu wataala, in kuɗi ne, in mulki ne, in ɗaukaka ce, Allah ya ce ba za su same shi ba har abada, inji Allah subhanahu wataala. Da wannan al-Imam Sa'di ke cewa fa hadha nassun sarihun wa busharatun bi anna kull man jadala al-haqq annahu maghlubun. Yace wannan nassi ne wanda yake sarih, wanda ya fito fili yake fayyacewa, sannan kuma bushara ce daga Allah subhanahu wataala cewa duk wanda yake yaƙi da gaskiya fa ce ba zai yi nasara ba har abada a rayuwa, abin da yake buri ba zai same sa ba, sannan kuma annahu maghlubun, za a yi nasara a kansa. Duk wanda ya fito yana fada da gaskiya to har abada ba zai kai labari ba. Wa kullu man takabbara alaihi fa huwa fi nihayatihi dhalilun. Kuma duk wanda yake ma doka kai, kana nuna wa mutane cewa kaskantattu ne ba kowa ba ne a rayuwa, kana walakantar da mutum, to a ƙarshen al'amarin kai zaka kaskanta ba su ba. Jama'a mun fahimta wannan fadar al-Imam Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala a ƙarshen wannan ayar kenan. To Allah yake ci, Allah yake cewa fasta'id billahi, ya annabin Allah ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala, domin rayuwa ta dan annabi Adam ba ta yiwuwa ka zauna haka nan ba tare da an jarraba ka ba. Masu imani da kafiran ma sai Allah ya jarrabe su. Kai imani sai Allah ya jarrabe ka, baka yi imani ba sai Allah ya jarrabe ka. Shi duniya gaba ɗai gida ne na jarabawa, haka Allah subhanahu wataala ya faɗa, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji ya halice ku ne wato dan ya tantance wai suwaye, dan ya jarrabe ku ga suwaye za su kyautata aiki a duniya, inji Allah subhanahu wataala. Ashe mahama kanat al-umur fala budda min al-ibtila'at. Duk da kaga al'amari sun buɗe maka, to akwai wata ƙofa da Allah zai jarrabe ka akai. Dai dai kawai kai fata wa Allah subhanahu wataala, Allah ya baka iko cin jarabawa a rayuwa. Amma jarrabawa kan sai an jarrabe mutum. Afa hasiban nasu an yutraku ay yaqulu
أحسب الناس أن يقولوا أحسب الناس أن
an yutraku ay yaqulu amanna an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Allah ya ce ahasiban nasu, kaga idan aka kawo kalmar annasu, malaman ta suka ce ana nihin mutane baki ɗaya, da masu imanin da kafirai. To Allah ya ce ahasiban nasu, alif huna istifhamiyya ce, tambaya ce Allah yake, shin wai mutane suna tsammani, suna zato an yutraku, a barku kawai haka kara zubi sagaga, wa hum la yuftanun, ba za a jarrabe ku ba a gwada imani?
Sai Allah ce walaqad fatanna alladhina
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce walaqad fatanna alladhina min qablikum, haqiqan mu ko min qablihim, mun jarrabi al'umma da ta gabace su kafin ku. Allah ya ce akwai an yi al'ummomi mutane da dama bila adadin. Sai Allah ya ce fatanna, mun jarrabe su. Dalili, Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Domin Allah ya nuna wa duniya cewa ga masu imanin gaske, sannan kuma Allah ya tantance ya nuna mutane cewa ga wanda suke da barabun imani. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya. Haka ita jarabawa, to sai ka nemi Allah ya saka ci jarabawa. Ya Allah, ka ba mu ikon ci jarabawa a rayuwa. Sai Allah ya ce manzo Allah fasta'iz billahi, annabin Allah ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala. Malaman tafsiri a faɗar al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce sun yi saɓani wajen fassara wannan ayar, miye manzon Allah zai nemi tsarin Allah akan sa? Domin Allah ya ce fasta'iz billah, an ce wa manzon Allah ya nemi tsarin Allah subhanahu wataala, to da wa zai nemi tsarin Allah? Akan miye zai nemi tsarin Allah? To shine suka ce na farin min fitnati Dajjal ala qawli man qala innal ayata nazalat fil yahud. Suka ce wannan da Allah ce fasta'iz billah, to ana nihin manzon Allah ya nemi tsarin Allah da dujal akan zancen malaman da suka tafi cewa wannan ayar ta sauka ne akan Yahudawa. Yamma suka ce wannan ayar ta sauka ne akan Yahudawa, suka ce ta sauka ne akan watan mushrikai. Wallahu ta'ala a'lam. Qauli nabi suka ce fasta'iz billah ay min sharril kuffar, ka nemi tsarin Allah ya kare ka da sharrin kafirai kai annabin Allah. Qauli na uku suka ce ai min mithli mabtulu bihi min al-kufri wal kibar, ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala ya tsare ka daga sharrin abin da aka jarrabe su da shi na kafirci da fititunu da kuma girman kai. To duka al-Imam Sa'adi ya tattara sai ya ce wannan ma'anar, wannan ayi za ta iya kuma san wannan ma'anar baki da ɗaya, cewa manzon Allah ya nemi tsarin Allah daga sharrin Dajjal, ya nemi tsarin Allah kuma daga sharrin kafirai, sannan kuma abin da Allah ya tarbi mutanen baya akai, to ya tsare Allah, ya nemi tsarin Allah, Allah ya kare sa daga wannan abun. Jama'a, kar kai wasa da neman tsarin Allah subhanahu wataala. Akwai addu'o'i da dama da annabin Allah ya karantar na neman tsari, domin jikin dan annabi Adam wato yana buƙatar kariya, kuma babu abun da ke kare dan annabi Adam wato fiya Allah ya baka tsaro. Duk tsaron da zaka samu a duniya, idan babu tsaron Allah aikin banza ne. Haka ne ko? Idan ka samu tsaron Allah kuma, duk tsaron da ya janye maka, wallahi kake da kyakkyawan tsaro a duniya. Yasa ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala. Kuma tsarin Allah nan fa yana tattare da karanta qulaquzai. Wayannan mu'awwizatan nan kakkai wasa da karanta su. Ka san wani gani yake kawai fa wayannan surori ne kawai haka dai kawai haka. Akwai asrar da yawa a cikin karanta wayannan surori. Wuni kada ya huce maka, safiya ta tashi ka tashi ba karanta Ikhlas ba da Falaki da Nasi, kowace karanta uku uku, so uku uku, da yammaci ma haka. To Allah subhanahu wataala zai baka kariya, kariyan kuma daga sharrin duk mai jifar ka da wani sharri, da kuma sharrin aljannu, Allah zai tsare ka da su. Domin makiya dan annabi Adam mutum guda biyu ne: akwai makiya daga cikin mutane, kuma akwai makiya daga cikin aljannu. To idan ka roki, ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala, to akwai sai Allah ya baka, ya kare ka daga dukkanin makiyanka a rayuwa. Shi yasa ya kaga mutane da dama sun yi wasa da an dan ruda su ta hanyar sirri, sai abun ya kama su, saboda ba mu ba sa azkar, ba sa addu'a. Malamai suka ce abin da yasa Allah subhanahu wataala ya tarbi manzon Allah sihiri ya kama sa, dan ya zamanto izina da mutane, saboda kai kakkai wasa, tunda ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da ubangi subhanahu wataala yake tare da shi dare da rana, yake ba sa kariya. To min babi aula kai sihirin yayi tasiri akan ka, kuma kaka kareta sihiri gaskiya ne, akwai sihiri, amma muddin zaka dinga karanta Alqur'ani da manzon Allah ya ce ka karanta, to wallahi ba abin da za a yi da kai. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Haka Allah ya faɗa, kace musu ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana a rayuwa. Amma dai al'amake da suna al'akhadhu bil asbab la yunafi tawakkul. Haka Ibnu Taymiyya ya ce riko da sababi bai hana sanya a ce mutum bai dogara da Allah ba.
Ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala. Akwai minal jinnati wan nas suna yawo. Akwai wanda baki ne bai da kyawu, shi wani kambun baka gare shi, al'ainu gare sa. Wani kuma rashin lafiyar sa idanu yake. Akwai wanda fa wallahi in yayi magana akan wani al'amari da kamar harin ya tabarbare kenan har abada kenan, har abada ya tabarbare, ba zai abin ba zai albarka ba. Wani kuma in ya gani da idanu, in ya kesa abun a idansa, to abun yake iya tasiri ya lalace. Shi yasa kake gane kaga mutum ko ba a yi mutum sihiri ba, aka barka da kambun baka da idanu wannan, sai mutum ya ga yana ta ramewa. A tabbincika lafiya, a zo likita auna babu komi, kuma gashi mutum yana jin bai da lafiya a jikinsa. Ga mutum a jiki, gangar jiki bai da lafiya, amma kuma an je an auna duk watan abin da ake awo da shi an auna, sai a ci lafiyar kalau, kuma kai ka san baka da lafiya. Malam, wannan akwai alamun alhasr tare da kai da kuma al'ain. Sai ka tashi wa kanka karatu, ka dinga amfani da addu'o'i. To aka ce manzo Allah ya tsarin Allah, balantana kai har hula in ba da aula ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala. Ya Allah, ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka iya mu abin da ba ma iya wa kawunan mu. Ya Allah, duk wanda ke nihin mu da wani shari, Allah ka mayar masa da kayansa. Allah ka samu wani lafiya. Allah ce innahu huwas samiul basir. Shi Allah shine as-sami'u, wanda yake ji, ay li jami'il aswati ala ikhtilafiha. Allah yana jin kowane irin sauti, kowane irin yare, duk a duniya, duk yare da kai amfani da shi Allah yana jin ka. Ba wani yare da zaka yi amfani da shi a duniya da za a ce Allah bai ji wannan yaren ba. Duk yaren da ka sani, wanda ka sani da ma wanda baka sani ba, idan mutun ya furta sa, to Allah subhanahu wataala ya san abin da ya faɗa, yana ji kuma shi Allah. Sai ce kuma al-basir, ay bi jami'il mar'iyat bi ayyi mahalli wa mawdi'in wa zamanin kanat. Shi Allah shine wanda yake al-basiru, mai gani duk abin da ke faruwa, duk abin da ido ke gani to Allah yana ganin sa, da ma abin da idan ka bai gani shi Allah yana ganin sa. Domin Allah yana idon ka bai ganin zuciya ko bai ganin cikin mutum, amma Allah har hanjinka yana hange, yana gani. Kuma duk abin a inda mutum yake a ko ina ne, Allah subhanahu wataala wato yana gani. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun. Ubai subhanahu wataala ce la khalqus samawati. Malaman tafsir suka ce wannan lamul tusamma lamul ibtida, lamun ce ta somawa. Allah ce la khalqus samawati, ai halittar samai guda bakwai da kuma wal ard da kuma ƙasa guda bakwai. Allah ce akbaru, su suka fi girma da yauni min khalqin nas, daga halittar mutane. Idan ka ɗauke da sama take da girma kuma take da yauni, take da faɗi, take da kyale-kyale, idan aka ba a hankalce abin nan a dalili na hankali, idan ka dora hankalinka a ma'auni na hankali ka auna, ka ɗauko sama girman ta, ka dibe da girman sama take da girma, kuma ka ɗauko girman ƙasa ka aza, to sai ka ɗauko dan annabi Adam sai ka kwatanta cewa ashe idan aka ɗauko sama ana zancen girma da sama da mutum wahi wani girma. Na'am, da sama da dan annabi Adam mutum wanne yafi wani girma? Sama ta fi girma ko? Shine Allah ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Halittar sama wajen halittawa ma Allah ya ce sama da muka halicce ta tafi dan annabi Adam girma, haka ƙasa da muka halicce ta tafi dan annabi Adam girma. Yanzu ka dibi ƙasan nan da Allah subhanahu wataala ya halitta, in ka ɗauki ƙasa kashi uku, kashi uku bisa biyar na ƙasa ruwa ne, ba mutane ba ne ke rayuwa cikin ka. Araba ƙasa kashi uku, inji malaman geography, araba ta kashi uku, kashi biyar, to kashi uku cikin biyar kin gaba ɗaya ruwa ne. Cikin kashi biyar gaba ɗaya ruwa ce, kashi biyu ne mutane suke rayuwa akai. A shi kaga sama tana da mi? To ko Africa aka barka da girman ta ma ba tashi hankali bace. Kai ba Africa ba, Niger kadai a barka da 1 million nawa ne? 1 million 260 kare ko? To ko shi aka barka ba tashi hankali ba ne. Kadibi mutanen Niger duka mu nawa ne? Miliyan 25 mun ma ku kai, amma har yanzu akwai hori ko babu hori? Har yanzu akwai daji ko babu shi?
Tun kakin a ahe su jori ake ta aune ƙasar nan, kuma ga ta har yanzu aka kasa aune ta, tana dan zaman ta. Haka ba ne, duk wanda ya zo sai dai ka aune iya abin da kake aunawa, amma wallahi sai ka bar ta. To kaga in ka doka a hankalce sama tafi mutun girma. To shine Allah ya ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Halittar sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai sun fi girma akan halittar mutane. An yi lokacin da fa ƙasar nan, Malam Umar, ƙasar nan fa kawai inda za a yi ga maka kawai zaka ɗauki dutse ne ka jefa, iya inda ya je iya inda za a auna maka kenan ko kakin a zo da aune aune nan a ce ga kare sisan ko san kisan ko katsan. Tun ana sisan haka koma san kisan, haka koma katsan, to nan daga ba Allah ɗaya sai abin da zai faru. Kuma kaga su masu auna ta ba su ba Allah ko dala, kuma ba su da ko dala cikin wajen halittar sam da aka halitta ta, ba su ba Allah bai shawara da su ba. Amma in za su sayar muku amsa kuɗi suke amsa, kuma ba su baiwa Allah ko dala. Lahira akwai bayani. Allah ya samu wange lafiya, Allah ya samu wange lafiya. To Allah ya ce da khalqus samawati, halittar sammai guda bakwai, yadda Allah ya halice su da girmanta, kadibi tun daga bangon gabas zuwa bangon yamma duka ita ce ba, babu inda zaka leka a duniya babu wannan samar. Haka ita ma ƙasa, duk inda zaka leka a duniya babu inda babu wannan ƙasar. Allah ce akbaru min khalqin nas, in ma wahala ce wai da wuya, Allah ya ce ai sun fi dan Annabi Adamu ya halitta. Kuma ka dibi wannan duka girman sama nan da kake gani fa guda bakwai da ƙasa guda bakwai da Allah ya halitta, duka a kwana shida Allah ya halice su. Duka a sijur a kwana shida kadai Allah ya halice su kacal. Idan Allah ya zo bayanin halittar ƙasa ya ce qul atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada. Allah ce qul kace da su ya annabin Allah, atakfuruna billazi khalaqal ard, yanzu ku za ku iya kafirce ku butulce wa wanda ya halicci ƙasa da kuke takama kuke yawo akan ta. Allah ce fi yawmaini, a kwana biyu. Allah ce a fi yawmaini, a diyejur muka yi ƙasa gaba ɗaya. A cikin kwana biyu Allah ya halicci ƙasar nan gaba ɗaya. Allah ce wa taj'aluna lahu andada, kuma ku sanya wa Allah kishiya. A wata ayan Allah yake cewa duka fi sitati ayyamin wa ma massana min lughub. Yace duka saman nan da ƙasa a kwana shidda muka halice muka kera su. Kuma Allah ya ce wallahi wa ma massana, wa ma nafayi ce inji maluman lugha, wa ma massana, sai Allah ya ce min lughub, da muka ya kera sama da ƙasa Allah ya ce wallahi ba mu gaji ba, ba wata gajiya da muka yi fama da ita. Duka ga ya min ko da aka kare masallacin nan an ji jiki ko ba ji jiki ba? Amma Allah ya ce sama da ƙasa da muka halice su a kwana shida ba wata gajiya. Ga yamin injinin da zai iya wannan dan Allah. Akwai wani injiniya a duniya wanda zai iya? Ba zai iya ba. Allah ya samu wani lafiya. Ashe kaga sama da ƙasa suna da girma, to sun fi ko wajen wuyar halitta ma sama ta fi dan Annabi Adam wuya. Sai Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamu, sai dai mafiya yawan mutane ba sa gane wannan karatun, ba san cewa ba Allah subhanahu wataala akwai hikima a cikin sha'aninsa ba. Sannan kuma dalilin yin haka shine jahilci. Ka san jahilci musiba ne. In aka ce maka wannan mutum jahili ne ko, to wallahi in Allah ya jarrabe ka da zama da jahili, to an jarrabe ka jarrabawa mai girman gaske. Jarrabawa ce mai girma ka zamanto cikin jahilai. Shi yasa mafi alkhairin zama cikin jahilai as-sukutu, kai shiru kawai ka bakinka. Ba mutum zaka dinga magana cikin jahilai ko, to sunanka sori, gaskiya sunanka sori. Allah ya kare mu. Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba su gano wannan ba. Shi yasa suke inkarin cewa in dan Annabi Adam ya mutu za a wahalata da shi. Ka san kafiran Maka da Allah da manzo Allah yake cewa za a tayar da mutane bayan an mutu, sai suke ta ganin yanzu mu za a tada mu, a idza kunna izaman nakhira qalu tilka idan karatun khasira, la ta fa inna ma hiya yazratun wahida fa idahum bisahira. Yanzu wai shi in mutun ya zamanto ya narke, mutun ya mutu a gaihi cikin kabari, komi na tsokar sa ta walwale, ba komi, tsutsa ta canye komi. Kuma yanzu mutun bayan ya kasance kashi faran kashi kuma ya narke, kuma a ce za a mayar da shi. Sai Allah ce kai ga ya musu qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Fada musu mutanen farko, ba su ba ma, mutanen farko tun daga Annabi Adam Har zuwa wannan zai zo ƙarshe. Allah ce la majmu'una, Allah zai tara su dubu guda, duk sai an tashi. Allah ya samu tashi a sa'a. Ya Allah, tashin dai dole ne wallahi sai an tashi. Kawai mu yi fatar Allah ya samu tashi a sa'a. Wannan rashin sanin su shi yasa suke ganin cewa tada mutun yana da wuya. Yanzu misali, a baki misali a hankalce, dan Allah, wanda yayi moto ko mota, wanda yayi moto ko mota, wanda ya kera su, idan aka kwance su aka mayar masa yara su, zai ji wuya? Na'am. Idan aka kwance, yanzu misalin bari baka telan da ya dinka ma aran riga, idan aka tsage wannan riga aka bashi, zai ji wuyar maida ta? Saboda mi? Ya riga ya san abun ko? To haka Allah da ya halicci dan Annabi Adam a harko tun kana taban laka, domin Annabi Adam da laka aka yi shi, aka dawo har Allah ya canza halittar dan Annabi Adam ta koma ta hanyar mani, kuma yanzu dan ka mutu sai Allah ya ji ya tada ka. Allah ya sa mu tashi a sa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون.
Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir wal ladina amanu wa 'amilus salihati wal musii qalilan ma tatadhakkarun. Ubangi subhanahu wataala yake cewa wa ma yastawi al-a'ma wal basir, wanda yake gani da wanda yake makaho, Allah ya ce a hankalta ba za a daidaita su. Jama'a, ba haka ba ne? Sai za ka hada makaho da mutum wanda yake gani, ko suna haɗuwa? A ce wannan makaho ne baya gani, wannan kuma mai idanu ne yana gani. Kaga ko a tafi a rayuwa, kaga wanda yake mai idanu zai iya hau mashin ya tuka, ya hau mota ya tuka, ya je da ƙasa yana ganin ko ina. Amma wanda yake makaho shi kan sai dan jagora ko? To wannan malamai suka ce wannan isti'ara ce Ubangiji yayi, kinaya ce, ana nihin waton al'a'ma, ana nihin wanda yake kafiri. Duk wanda bai bi da'awar manzon Allah ba, to kamar cikin duhu yake tahiya, makaho ne. Albasir kuma ana nihin mai imani, wanda ya imani da Allah subhanahu wataala. To Allah ce wallazina amanu wa amilus salihati walil musi, shin wanda ya aikata aikin kirki, wanda ke yin ibada ta gari, ya zuwa masallaci ayi tafsirin alqur'ani da shi, ya zauna masallaci ayi tarawihi da shi, ya sada zumunta, ya taimaka wa bayun Allah, ya karanta alqur'ani, shin zai zamanto dai da wanda bai da aikin komi sai zina da caca da sata da shan giya? Dan Allah, a hankalci za a hada su? Ba za su yi ba. Allah ya ce ba sa haɗuwa. Misalin ba sa haɗuwa, domin ita ƙwarya ta bi ƙwarya ne ko? Eh, ƙwarya kan ta bi ƙwarya cikin al'amari. Mai imani to shine wanda yake tafi cikin haske a rayuwa, sannan kuma wanda yayi aikin ƙwarai ba za a taba hada saboda wanda yake mummunan aiki, wanda yake yin lalan aiki, ko a idan mutane, ba a wajen Allah ba ma, ko a idan mutane. Mutumin da ya zamanto, dan Allah, yanzu misali a ce maka wannan alhaji ne guda biyu, misali duka wannan alhaji alhazai ne guda biyu, amma wannan akwai shi da infaki, yana ciyarwa, makota ana taimaka musu, in ka dan zo da buƙata za a biya maka, in kai ka za a yi maka, kai ka za a maka, duk dai al'umma dai a suna gane cewa wane mai kuɗi ne. Ka sa akwai wanda ko shi bai gane cewa shi mai kuɗi ne. Akwai mai kuɗi da ko shi bai san, ko shi kan ne bai san mai kuɗi ba ne. To akwai irin makotan suna ganewa. To shi kuma alhajin na biyu gashi da kuɗi amma dai bai ci, kuma ba wanda ake taimaka mana su. Dan Allah, idan mutane ɗaya ne, wanne za a fi kimantawa? Ban ji ba. Mai taimako, wanne mutane za su fi so? Wanne ne in ya nemi agaji za a agaza masa? Wanne ne kuma za a dinga zama a gidansa? To Allah ya ce shin wanda yake mai imani da wanda yake kafiri sun zaman to dai? Kaga ba ɗaya ba ne. Haka wanda yake aikin ƙwari da wanda yake mummunan aiki, Allah ya ce ba su zaman to ɗaya. Allah ya maimaita irin wannan zancen, amma idan aya ta 100 cif, Allah ya ce qul la yastawil khabith wat tayyib.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
Fattaqullah.
فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تتفكرون.
La'allakum tuflihun.
لعلكم تفلحون.
Allah ce qul la yastawil khabith wat tayyib. Allah ce qul, kace da su ya annabin Allah, la yastawil khabith wat tayyib.
Abu mai kyawo da wanda yake mummuna, Allah ce ba sa taba haɗuwa su zamanto a guri ɗaya, ba sa yi, ba sa daidaituwa, ba a dora su a niveau guda a ce wannan abun mai kyawo ne da kuma abun da yake lala. Allah ce ba za su yi ba. In sau Allah za ka kwatanta naman rago da naman kare? Na'am, za ka kwatanta su? Ba sa kwatantawa. Ya za ka kwatanta tabar sigari da kuma aswakin da ake samun lada a ciki? Eh, ba sa yi ko? Allah ya ce qul la yastawil khabith wat tayyib, abu mai kyawu baya daidaituwa da abin da yake lala. Sai ce walau a'jabaka kathratul khabith, koda ko watan yawan mumunan ya abun mumuna ya dirke ka, duk da kake ganin mu abu lala, duk yadda yake lala dai lalatacce ne, haka ko ne, haka ne ko? Duk abin da yake lalatacce yake mummuna, to har abada abun wannan kuma zai kare. Sai Allah ce fattaqullaha, ya ku bayin Allah ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abuta hankali lafiyayye, la'allakum tuflihun, tabbas za ku samu watan cin nasara a duniya da alkiyama idan kuka kasance masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Al-an'am Allah yake cewa qul la aqulu lakum indi khaza'in
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
To tambaye su.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Allah ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullah, kace da su ni bazan ce muku ba ina da taska, ina da makullin nan arzikin Allah subhanahu wataala, wala a'lamul ghaib, kuma ni annabin Allah ban san gaibi ba. Jama'a, manzon Allah bai san gaibi ba. Sai ce wala aqulu lakum inni malak, kuma zan ce da ku ba ni mala'ika ne, in attabi'u illa ma yuha ilai, kawai ina biyar abin da aka yi min wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce manzo Allah kul ce da su hal yastawil a'ma wal basir, shin za a iya daidaita makaho da wanda ke gani? Allah ce afala tatafakkarun, wai me yasa ba ku tunani? Ta ya za a hada mutum mai imani da wanda yake mutumin banza? Allah subhanahu wataala ya dace da mu. A Hudu Allah ya ce matsalul fariqaini kal a'ma wal asam wal basir.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع.
Hal yastawiyani
هل يستويان مثلا؟
Afala
أفلا تذكرون.
Allah ya ce matsalul fariqaini kal a'ma wal asam wal basir was sami hal yastawiyani mathla. Allah ya ce misalin tawaga guda biyu ta masu imani da kafirai, Allah ya ce kal a'ma wal asammi, kamar mutumin da yake kurma ne ko makaho. Sai Allah ya ce wasami wal basiri was sami, wannan kuma mai ji ne kuma mai gani. Sai Allah ya ce hal yastawiyani masala, yanzu za a iya daidaita su a ce duka ɗaya suke, mutum makaho kuma kurma, wannan mai ido kuma mai ji? Allah ya ce za a daidaita su a rayuwa? Allah ce afala tatadhakkarun, me yasa ba ku tunani a cikin al'amarin Allah subhanahu wataala? Arma ko wata ara'at Allah ya ce qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, Allah ce kace da su shin wai makaho da mai gani zai zama to dai, am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur, ko kuma duhu da haske suna zama to ɗaya? Duhu da haske dai ne? Allah ya ce ba dai ba ne ko? To Allah subhanahu wataala ya dace da mu. A Fatir ma Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Allah ya ce
وما يستوي الأعمى والبصير.
Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, da wanda yake makahu da wanda yake mai gani, yake da idanunsa ƙwar yana gani, Allah ya ce har abada ba yadda za a yi asu a guri ɗaya. Asada Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض.
Am naj'al
أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Yanzu musu Allah subhanahu wataala za mu sanya wanda yayi imani da Allah subhanahu wataala, yake bin dokokin Allah, umarnin Allah yake rungume su a hannu biyu yana aikatawa, kuma ya biye bayan imani ga aikin ƙwarai, ga imani kan a zuciya, kuma a gabbai a aikace gashi yana aikata kyakkyawan aiki, Ga zuwa masallaci, ga sada zumunta, ga taimakawa marayu, ga kyautata ma mahaifa, ga kyautata ma dangin uwa da dangin uba. Allah ce shin za mu hada shi kal mufsidina fil ard, dai yake da wanda yake tara ƴaƴan mutane da shiga kuna da su, inji Allah. Jama'a, dai ne? Allah ce ba dai ba ne. Am naj'alul muttaqina kal fujjar. Allah ce ko za mu daidaita tsakanin wanda yake fajiri da kuma wanda yake mai jin tsoron Allah subhanahu wataala. Haka wanda yake da imani akan haske yake rayuwa, wanda yake kuma yake kafiri to ya kasance cikin duhu, Allah ya kare mu. Jama'a, a wannan ayar mal suka ce akwai abun wa'azatarwa kware da gaske. Daga cikin abun take karantar da mu shine cewa idan mutum ya riƙe hanyar Allah subhanahu wataala yana rayuwa akai, to Allah ya dora shi akan wani haske da shi, kuma Allah ya yabe sa a Qur'ani. Idan mutum ya rungumi zunubi yana aikatawa, to yadda ka san makaho yana tafiya cikin duhu, haka ne ko? To haka shi ma a cikin duhu yake in ba ya tuba ma Allah subhanahu wataala ba. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Sai Allah ya ce inna sa'ata.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah ya ce inna sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna aktharan nasi la yu'minun. Allah ya ce inna sa'ata, tabbas alqiyama ita ce as-sa'a, wuni na alqiyama. Allah ya ce la'atiya, wallahi sai ya zo ba. Kiyaman nan da ake ta karanta mana dare da rana, a ce akwai mutuwa za a tashi, Allah ce ba makawa, la mahalata waqi'a, tabbas kiyaman nan fa sai ta faru. Sai Allah ce azifatil azifa.
أزفت الآزفة.
Laysa laha.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Allah ce azifatil azifa, ay iqtarabatil qiyamatu, qiyama ta kusa, inji Allah subhanahu wataala. Daga kowa yi ƙoƙari ya tattara kayansa, kai ƙoƙari ka nade dan kiyaman nan sai ka tafi. Doguwar tafiya ce, doguwar tafiya ce, kuma tafiya ce wadda in an tafi wallahi ba a dawowa. Duk wanda ya tafi wallahi ba a dawowa. Duniyar nan ba ta da tabbaci, ba ta da garanti. Duniyar nan gaba ɗaya kwana nawa ne, minti nawa ake yi a rayuwar gaba ɗaya? Mike da daɗin a duniyar? Kai mamaki, ka tausaya ma wanda ya rabu da Allah subhanahu wataala bi da lokacin Allah. Wallahi a duniya ake gyarawa, kuma a duniyan ake neman aljannar. Idan ka kuskura ka karar da rayuwarka a cikin abun da bai amfaninka a gobe alkiyama, to in ka je kiyama sai ka fi ganga kaduwa. Ai mun san ganga ko? Idan mutun ya kuskura yayi wasa da damarsa da Allah ya basa, shine rayuwa a wannan duniyar ko, to ba shakka kiyaman nan idan aka je mutun zai nadama a lokacin da nadama ba ta masa amfani. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ba mu shawarar akan cewa kowannen mai nemi guzuri. Tazawwadu fa inna khayraz zadi taqwa.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce wata zawwadu, kowanne fa ya nema maka guzurin tafiya alkiyama. Yanzu kaga idan aka ce aikin hajji ya zo ko aka ce wani zai je aikin hajji, kaga mutun na neman guzuri saboda mi? Akwai kuɗin, misali akwai kuɗin jirgi, akwai kuɗin wacece, kuɗin abinci, kuɗin menene. Mutun zai tanada ma kansa abin da in ya je tun daga saman hanyar har ya je ya biya buƙata sai ya dawo bai da buƙata da kowa ko. Sai Allah ya ce ita ma kiyaman ku nema mata guzuri, ka tanada ma kiyaman nan guzurin, dan ba shakka fa sai ka tafi. Wanda bai ita duniyar fa mutuwan nan fa wanda bai zo ba ma ya mutu, balanta kai ka kirayi wanda ba a haifa ba, wanda ba a haifa ba. Allah ya kare halittarsa a cikin cikin mahaifiya, amma ya zo a duniya mace. Balantana dan uwa kai da kai shekara 40, shekara 50, 35, 60, 70, 80, asan ba shakka wallahi sai ka tayi. Yau da za a baka takarda da biro a ce dan Allah ka wa kanka adalci, ka rubuta mutanen da ka san su amma yau babu su duniyar nan, wallahi wani kage san fashi sai ya cika.
In aka baka san fashi, aka ce ka rubuta mutanen da ka san su, kun yi rayuwa da su a duniya, kuma yau babu su duniyar nan a raye, wani in aka bashi san fashi wallahi sai ya cika. To dan Allah su da suka tafi kamar ba su birge Allah ba ne, ko kuma laifi suka yi ma Allah suka tafi? To kai shikenan kawai, kai kawai shikenan sai Allah shi barka gadin duniyar kawai. Yo inda annabin Allah ya tafi, kai ka tsaya ka nemi ni. Haka kowanne mu yayi ƙoƙari ya samu abin da zai samu a rayuwar nan na bautar Allah subhanahu wataala. Ka bi Allah da takawa kai ka huta. Wallahi duk duniya hayaniya ce. Gaba kaf duniya gaba ɗaya hayaniya ce. Baka gane duniyar nan hayaniya ce ko sai da mala'ikan mutuwa ya sabu ko maka ka gansa ido kiri da muzu, ka tabbatar ran nan zaka kwana a kabari, ran zaka ga cewa ashe kai baka da hankali, sakare ne a duniya. Wallahi azim zaka yi tunanin ina ma da ka samu dama, to da zaka zamanto cikin masu bota wa Allah ashvant kat set set. Amma ina, mala'ikan mutuwa in ya zo bai komawa. Wallahi da saboda ba dan fartikin ku ba ne, ba shi fartikin ku na siyasa balantana daga maka kafa ko, sannan kuma baya majority, baya adawa, ba ruwan shi da kai. Lokacin ka in ya aka ce tafi da kai, wallahi sai ka tafi. Duk abin da ka mallaka a duniya kuma a wannan ranar baya maka amfani. Wallahi duk abin da mutun ya mallaka a wannan ranar ba zai masa amfani ba. Na sha ba da misali, misali na ba da, ka ɗauki misalin mutum biyu a Afirka, mutum biyu a Afirka. Ɗauki Muammar Gaddafi na Libi, shekara nawa yana mulki dan Allah? Na'am, shekara 40 da shekara 42 saman kujerar mulki, shekara ɗaya bayan ɗaya, shekara 42. Kai a san inda son Gaddafi ne zai rasu a lokacin da ya rasu? A wai wannan shekarun mulki ne kadai, shekara 42 saman kujerar mulki, kuma duk wanda aka taka an ya taku, kuma ba abin da za ka yi. Amma yana saman kujerar, bai fasa ba, yana saman kujerar mulkin, mutuwa ta zo ta iske masa. A cikin Afirka lokacin da ya rasu, kaf Afirka babu wanda ya tara kayan yaƙi da Gaddafi ya tara su. Kaf Afirka gaba ɗaya kaf babu shugaban ƙasa da ya tara kayan yaƙi kamar da Muammar Gaddafi ya tara su. Sun hana mai mutuwa? Sojoji da suke tare da shi sun hana mai mutuwa? Ba wanda ba a daga mu kowa kafa. Mutum na biyu da ke Idris Deby, shugaban ƙasar Chad, duk da bai 40 ba, shi ma ya kai 30 ko yana saman kujerar mulki. Kaji da shi aka fita fa yaƙi, da shi aka fita. In ya san zai mutu zai tafi dan Allah. Wannan hawa wa'azi ne Allah ke taya mutane. Kuma aje zauna ka karanta da kanka karatu, ka aje kanka kai makanka lisahi, ina kakanka na biyar? Kakanka na biyar shi na ina? Ya tafi ko? To kai shikenan kawai sai ka zo kai la dan adam wani lokaci akwai sakarci gare mu. Kuma duka duniyar ce take ta rudan mu, kuma duka duniyar fa abubuwa ne ake taima kuɗi da mata kawai. Duka gaba ɗaya duniyar gaba ɗaya kuɗi da mata ne, shikenan. Kuma kuɗin nan fa da matan kana ganin su zaka rabuwa da su. Wallahi in baka yi hankali, mata ka take ganin ba wata sai ita, kana mutuwa za ta auri ƙaramin yaron da bai kai ka shekaru ba, ya more da dukiyarka, ta siya mai mota, ya taka ta iya son ransa, kuma a bashi kuɗi ya jajari, kai an manta da kai wallahi. Eh, kuma ta yi masa abin da kai ba ya maka shi ba, bal ma kana ba ita tana kan rai sai shi ɓaci, tace inda tun farko wannan ma ta samu a gidanka, a gadanka, a kuɗin da kai ka tara, kuma ka je ta Allah shi maka isaji. Ai na ba ku labarin wani alhaji ko aramma, wani alhaji ne wato yana cikin manyan masu kuɗi, amma bai motsi da kuɗin, bai shi kai ne bai gane su, balantana wani ya gane. In ya zo sayan nama, kilan nama sai an tare kici, sai an tare kici kakin da Allah rage min, ya cire kaza, ya cire 50, ya cire 20, kuma babban mai kuɗi fa ne. To yana suna cikin wannan harkar na cikin kilan nama, sai wani mutum ya zo da wata mota, sai yayi gare ya tsaya, sai mai naman ya bar alhajin ya je wajensa. Ya akwai rago ga sashe? Ya ce kware da gaske. Ya ce a sa bayan mota. Sai da aka sa ragon, ya ce nawa ne kuɗin ragon? Sai ya kilga ya basa. To sai alhajin ya dawo wajen, sai mai naman ya dawo wajen alhaji, sai yake tambayar, sai alhaji ke tambayar mai nama, wancan ban san shi ba. Ka san masu kuɗi suka san masu kuɗi ko? Eh, in ka je da kuɗi ya ce wane mai kuɗi ne, to mai kuɗi ne. Da ka in malami ya ce maka wane malami ne, to malami ne.
Yace wancan cikin masu kuɗin garin nan ban san shi ba. Sai ce ai ka san Alhaji wani? Sai kira wani Alhaji ya rasu. Sai ce Allahu akbar, ai abokin mu ne, tare muke business, ake kasuwanci tare, muke tafiya order kaya. Yace masa bayan rasuwar shi ne wancan duroban shi ne, duroban shi ne. Watan da Alhaji ya rasu, sai mata Alhaji ta lallabo ta aure duroban Alhaji. Yace wancan kawai rago ne aka sa a bayan mota, kuma ko ciniki ba a yi. Yace ya kalle mai nama, ya ce kai sami rago bayan mota. A sami rago. Ya zo gida da rago gasasshe a bayan mota, ya ce a hiddo. Hajiya mata da suka taru, Alhaji idan aka yi walima. Yace ba hajiya wallahi da a ci min gware in ci ba kaina. Eh, da a ci min, ya ce gware in ci ba kaina. Duniyar baki nan. Allah ya samu wani lafiya. Haka inna sa'ata atiya, alqiyamun nan tabbas za ta zo. Allah ya ce la raiba fiha, babu shakka kwankwanto akan faruwarta. Sai dai walakinna aktharan nasi la yu'minun, mafiya yawan mutane ba su imani ba. Dan da sun yi imani to da sun aikata aikin alkhairi kafin kiyama ta zo. Abinda ke nuna cewa mutane ba su imani da kiyama ba shine ba sa wa kiyaman tanadin. Wani sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya annabin Allah, mata sa'a, annabin Allah, yaushe za a yi tashin kiyama? Manzon Allah ya shirye kare sa, ya kare maimaita tambayar, ya ce ya rasulullah, mata sa'a, annabin Allah, yaushe za a yi tashin kiyama? Annabi ya juya ya kare sa sai da ya so uku. Sahabai suka ce sai da ya ji kamar dai an dora masa wani katon dutse a kansa. To ana karatu sai da aka ida, sai manzo Allah ya ce aina sa'ilu an sa'a, ina wanda ke tambaya game da yaushe za a yi tashin kiyama? Yace ha ana za ya rasulullah, annabin Allah gani. Sai manzo Allah ya ce masa to ita kiyaman da ka damu yaushe za a yi tashe ta, me ka shirya, me ka tanada mata? Eh, ba tashi kan kai ne ka gabatar. Yace manzo Allah ba abin da na tanada, sai dai na san da wani abu guda, wallahi annabin Allah ina son ka ya rasulullah. Sai manzo ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutun yana tare da wanda yake so a inin alkiyama. Duk wanda kake so ko duk wanda kake so, kowa ya dibuwa yake so. Wani kawai shi wa Cristiano Ronaldo kawai yake so. Saboda Allah akramaka Allah a tashi kiyama ana ka da Ronaldo, ai ka shiga tara. Allah za a yi jabba daga cikin jahannama. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mutun yana tare da wanda yake so a cikin kiyama. Idan ya zama to kai birka ke birge ka ko sai a tara ka can ku ta bushe bushe cikin jahannama. Allah ya sauke, Allah ya kare mu. To shi annabin Allah yake so, shi sa musu annabin Allah, kuma son annabin Allah kwatanta abin da manzon Allah yayi a rayuwa ko Allah ya dace da mu. To Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun, mafiyayin mutane ba su la yu'minun, ba su imani da kiyamar ba. Sai Allah ya ce
وقال ربكم دعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijin ku ya ce ku roke ni, Allah ya ce astajib lakum, ni kuma ashe nake tsab na karɓa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle wa'inda suke girman kai game da roƙona ko bautata, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su a shigar da su ko za su shiga cikin jahannama suna kaskantattu. Allah ya kare mu. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala da shi da al-Imam Ibn Kathir, Allah ya kara musu rahama, suka ce wannan ayar da Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ay ud'uni ay wahiduni wa khad'uni bil ibada, ku kai ud'uni, ku roke ni, ma'ana ku kadaita ni da bauta, sannan ku kaskantar da kai wajen bautata. Ka kaskantar da kanka wajen bautar Allah, ka ɗauki kanka kai ba kowa ba ne. Ina man kan ba kowa ba ne. Akai wani sarki a cikin Asrul Abbasi, a Asrul Abbasi an yi wani sarki yana ji da kansa. Watan yana tafe sai kowa in ya duk wanda ya gama shi zai duka ya gaida sa. To akwai wani da ya fahimci musulunci kware da gaske, yayi karatu. Sai sarkin ya biyo gunsa, sai ya tashi ya duka ya gaida sarki. Sai sarki ya sa aka kawo shi fada. Aka ce kai baka san su waye ba? Sarki za a ce ai ni ko na san kai waye. Ya Sarki ya ce to ga min ni waye? Yace kai ne wanda asalin ka mani kuma ƙarshen ka ƙasa. Waye kai? Ban cika da kauce wannan. Mani ne farkon ka kuma ƙarshen ka ƙasa zaka kare. Wa me na tsagawa a duniya? Shine Allah ke cewa ku kaskantar da kai wajen bautata. An-Nu'man bil Bashir yake cewa na ji manzon Allah suke cewa addu'a huwa al-ibada. Yace addu'a roƙon Allah karan kashi ibada ce. Roƙon Allah kadai, idan mutum ya daga hannu yana roƙon Allah, ko Allah bai karɓa maka sai an baka lada ka bauta wa Allah. Ka daga hannu kadai ka daga ce ya Allah kai min kaza ka bani kaza, ko Allah bai baka ba, to wannan roƙon da kake yi a matsayin bautar Allah kake za a rubuta maka lada. Allah ya ce ba su girman kai game da ibada ta, wasu ka ce ai wahiduni wa abuduni, ku bauta min ni kuma Allah zan karɓi ibadun da kuka aikata a duniya. Bautar da kuka yi wa Allah subhanahu wataala Allah zai karɓa. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Ubadah dan Samit, Allah ya kara masa yarda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah yana cewa u'tiyat ummati thalasan, Allah ya baiwa al'ummata wasu ababe guda uku. A duk duniya ba wanda Allah ya baiwa wa'annan abu guda uku sai annabawan Allah. Duk duniya ba wanda aka ba su sai annabawan Allah, amma ni al'umma ta Allah ya bata su. Yace abu na farin, kana Allah ta'ala idza ba'atha an-nabiy qala id'uni astajib laka, id'uni astajib laka. Allah in ya aiko manzo a baya kafin zauro manzon Allah, to Allah yake ce manzo ka roke ni kai zan karɓa maka. Ma'ana kana roƙon Allah zai karɓa. Kuma sai Allah ya ce wa qala li hadhihi al-umma, sai Allah ya ce wa wannan al'umma ud'uni astajib lakum, kuma ku roke ni zan karɓa muku. Wannan al'ummar annabi ɗaya ta samu wannan darajar a duniya. Wa kana Allah idza ba'atha an-nabiy qala ma ja'ala alayka fi ad-din min haraj. Allah ya kasance idan ya aiko annabi ko manzo, sai Allah ya ce wa manzon Allah bai sanya maka tsanani ba a cikin wannan addini. Kuma sai Allah ya ce wannan al'umma wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, kuma ba Allah bai dora muku tsanani ba a cikin wannan addini. Wa kana Allah idza ba'atha an-nabi ja'alahu shahidan ala qaumihi. Allah in ya aiko manzon yake sanya shi gaban sai zaman to mai shaida akan al'ummarsa. Wa ja'ala hadhihi al-ummata shuhada 'ala an-nas, sai kuma Allah ya sanya al'ummar manzo Allah za ta shaida akan mutane. To Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna, lalle masu yin girman kai wa'inda ba sa roƙona, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su ga cikin jahannama suna kaskantattu. Annabin Allah yake cewa man lam yas'alillah yaghdab alaihi, duk wanda bai roƙon Allah, Allah na hushi da shi. Allah yana jin daɗin ka roƙe sa, Allah yana jin daɗi yaga ka tsaya kana roƙe sa. Musamman ma akwai lokacin da in mutun ya dace da wannan lokacin ko to kakansa ta yanke saka wallahi. Idan ka dace da lokaci daga cikin lokutan karɓan addu'a jama'a, akwai sulusul akhir, ƙarshen dare, ka raba dare uku, to ƙarshe kashin ƙarshe cikin dare, annabin Allah ya ce duk wani musulmin da ya tashi yayi arwalla, yayi raka'a biyu, nafila raka'a biyu, ya daga hannu ya ga wa Allah buƙatarsa, to annabin Allah ce Allah yana jin kunyar ka me do hannunka Allah bai karɓa maka ba. Haka jama'a ku tashi a rage kwana, a tashi a ga wa Allah bukatu. Ka rage kwana. Daga cikin lokacin karɓan addu'a akwai tsakanin kiran sallah da iqama. Kafin ladan yayi kiran sallah, kafin a tada sallah ita ma akwai addu'a. Sannan kuma wanda ke yayi azumi, mai azumi in yayi addu'a, shi ma Allah subhanahu wataala ya karɓa masa. Kaga wanga lokaci da muke ciki, tun daga sahi har shan ruwa ka kai wasa da addu'a, duk wata buƙatar ka da ka san ka da ita a duniya wanda ba mai yi sai Allah, to biya wa Allah. Allah yana shirye da ya karɓa maka. Annabin Allah yake cewa salasu da'awatul la turaddu, addu'ar mutum guda uku Allah bai mai dosu inji manzon Allah. Daga ciki akwai imamun adil, shugaba adili, duk shugaban da yake adalci wa al'ummarsa, in ya daga hannu ya roki Allah, Allah na karɓa masa. Sai ce wa da'awatu sa'im, da kuma addu'ar mai azumi, wa da'awatul mazlum, da wanda aka zalunta. Haka mu dage da roƙon Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nas la yashkurun. Allah ya ce Allahu alladhi, Allah shine wanda Ja'ala lakumul layla litaskunu fihi, ya sanya muku dare, ma'ana ya halitta dare dan ku. Kaga daren nan ko wallahi dan mu Allah ya yi shi. Litaskunu, Allah ya ce lamu ta'lil ce fa, litaskunu fihi, dan ku samu natsuwa. Mutun ya zauna ya kwanta ya huta, duk wata sowar duniya ta gushe maka, mutun ya natsu. Haka Allah ya ce waja'alna al-layla
وجعلنا الليل لباسا.
Waja'alna an-nahara
وجعلنا النهار معاشا.
Allah ya ce waja'alna al-layla libasa, musu Allah muka sanya dare ya zamanto libasan, tufafin mutane. Ka gaji kasuwa, an ini ana hada-hada, ana cuwa-cuwa, an ini ana buge-buge, ana dare na yi, kowa ba abin da yake buƙata sai ya je gida ya kwanta. Ka je gida ka zauna ka huta, saboda duniya duk karɓar ka manta da kasuwa, kuma sai sahiya ta wai ka tuna cewa ina aka tsaya, sai a dora da ina aka tsaya. Amma daren na yi shikenan kawai an dace da hutu kenan ko. Sai Allah ya ce wannan hara mubsira, kuma Allah ya sanya muku dare a wuni abin da kuke gani, ma'ana munir yana haskakawa. Idan wuni rana ta zo, to sai kuma ta fito, sai ta haskaka mutane duniya. Bayan can an kwanta, ka ji wani ikon Allah ba, ka dare yayi ka zo ka kwanta kai kwana, cika shi ba karaman ni'ima bace. In Allah ya ga dama fa sai Allah ya taushe ka ƙwaƙwalwa, sai a hana maka kwana. Ku lura ba? Zai yaya ko bai iya ba? In Allah ya ga dama sai a hana mutun kwana. To Allah ga yamin inda zaka je ka samu kai kwana kuma. To kuma akwai wanda yake biyan Allah dan Allah ya saka mai da kwana, kuma sai ka rasa kwana ga kai ina yake zo maka ko? Kawai dai ka ce, kawai dai ka je kawai ka tafi. Wannan wata ni'ima ce mai girman gaske wallahi. Baka gane ni'imar barci ni'ima ce sai in Allah ya jarrabe ka baka kwanta ba ko? Akwai masu fama da irin wasu matsaloli wanda suke hana musu kwana, to ku talle su ba ku labari. Musamman irin ɗaliban ilimi a jami'a, in aka sha karatu ko kuma mutum wani aljani ya aure shi, sai ga an rasa kwanan ko. To Allah ce wannan hara mufsira, da kuma watan win yana haskakawa. Inna fi dhalika ladhu fadlin ala nas, inna Allah ladhu fadlin ala nas. Ubangiji ma'abuci falala ne wa mutane. Allah na mutane baiwa daban-daban. Allah yana ma mutane falala daban-daban, amma mutane ba su ganewa. Yace walakin aktharan nasi la yashkurun, mafiya yawan mutane ba su wa Allah subhanahu wataala godiya. Haka dare da wuni aya ce, kamar da Allah ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisaba, kullu shay'in fassalnahu tafsila. A ƙasa sai Allah ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya'in afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Haka wannan wata ni'ima ce, dare yayi ka zo ka kwanta ko wuni ya zo kuma ka fito a ci gaba da kasuwanci. Wannan ni'ima ce mai girma. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. To kuma Allah na buƙatar ka gode masa. To ta yaya zaka gode wa Allah kuma ga lokaci yayi? To gode wa Allah shine ka yawaita wa Allah ibada, ka ƙara samun kusanci wa Allah subhanahu wataala. Wannan shine babban al'amari. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Anan ya kamata mu kwana, sai kuma gobe in Allah ya kaddara za mu dora daga inda muka tashi. Kafin na shigo da zo da rana, akwai dan uwa da ya yi min sako cewa yana barin addu'a akan wata jarabawa da Allah ya jarrabe shi da ita. Ya ce ɗan uwa su tanye shi da addu'a. To Allah subhanahu wataala muke roƙo, wanda shi ke jarabawa sannan kuma shi ke dage larura a rayuwa, Allah ya dage masa abin da yake fama da shi.
Amin.
Da duk musulmin da yake fama a duniya da wata larura, Allah ya shanye masa wannan larurar. Allah ya masanya masa abin da yake mafi alkhairi. Wanda yake cikin damuwa, Allah ya kuranye masa. Wanda ba shi yema, Allah ya biya masa. Wanda ba shi ma yawa, Allah ya biya masa. Wanda baya da lafiya, Allah ya ba sa lafiya. Wanda makiya suka sanya gaba, Allah ya masa agaje, kare sa da su. Allah subhanahu wataala ka iya mana abin da ba ma iya kawo mu. Wannan ƙasar tamu ta Nijar, Allah ka ƙara mata albarka da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk menihin Nijar da alkhairi, Allah ka kawo mana shi. Wanda ke nemo da shari kuma, Allah ka masa da kayansa. Shugabannin mu, Allah ka ƙara masa jin tsoronka. Allah ka ba su ikon kwatanta adalci a rayuwa. Allah ka ba mu iko musu da'a gurgudan hali, matakar ba sabon ka ba ne. Allah ka sanya albarka a dukiyarmu, ka sanya albarka a karatunmu, ka sanya albarka a zuriyarmu, ka sanya albarka a kasuwancinmu, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Allah ka samu wanye da wannan duniyar lafiya, ka.
Haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.